الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Dukkan godiya sun tabbata ga Allah maɗaukin sarki da ya kamu wannan shiri namu wanda yake ya gabata mun yi bayani akan wannan shiri mai laƙabi da suna Ta'ammulatun Qur'aniyya, wato darasi ne da muke karanta wasu ayoyi na Alƙur'ani mai girma, sannan mu yi nazari, mu yi izina da wayannan ayoyi. Kullum idan muka zo muna nanata cewar mu fahimci cewa Alƙur'ani mai girma ba ya zo ne kawai a karanta maka ba ka ji kamar shafa labari shuni. Duk abin da za ka saurara a cikin Alƙur'ani hannunka mai sanda ake maka. Ko ka ji an kira wani mutum an umarce shi ya yi wani aiki na kirki, to kai ake umarta, domin shi tashi ta riga ta wuce. An baka labarin annabawa, an baka labarin Annabi Yusuf da 'yan uwansa da laifuffukan da 'yan uwansa suka yi. A'a, sai ka ji daɗi ka ce kai, yau na ji daɗin wato ainihin kissa Annabi Yusuf. To me abin nufi? Ana nuna maka cewa halayen nan da suka yi 'yan uwansa na wahalar da shi da hasada da suka masa da cutar da shi da suka yi, ana so ne wato ainihin kai ma ka guji wannan hali saboda kada ka fada cikin irin abin da suka fada a ciki. Yan uwa masu albarka, wannan darasi namu idan ba a manta ba mun isa zuwa ga ayan nan da take cewa fadhakkir in nafa'ati dhikra a cikin suratul A'la. Allah maɗaukakin sarki yana umurtan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya tunatar, matuƙar wannan tunatarwar za ta yi amfani. Domin tunatarwa wani abu ne wajibi dole akan al'ummar musulmi. An yi wa shugaban halitta umarni da ya yi kira, ya yi wa'azi, matuƙar wa'azin zai yi amfani. Wa'azin nan ko da ba za a samu dukkan abin da za a yi wa'azin saboda shi ba. Misali, mutum yana yin laifi guda 10, sai ka masa wa'azi, aka yi sa'a ya bar guda 3, to abin buƙata ya samu. Domin dama ya zamanto dai mafi komi kankantan amfanin da wa'azin zai yi a yi. Amma idan aka samu halin da bai ba da damar a yi wa'azin, ba za a saurara ba, ba za a yi amfani da shi ba, to sai a bar shi. Amma mu sani cewa wannan umarni ne Allah ya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususis sabab. Abin ibra a nan abin nuna shine in aka umarci wani mutum guda ɗaya ko mutum ya wani laifi ko wani abu aka yi magana akan shi Alkur'ani, to ba yana takaita akan shi ba ne. Wajibi ne a samu a cikin al'ummar musulmi wanda za su kasance suna yin wa'azi. Zama babu wa'azi wato bala'i ne, tashin hankali ne wato ga al'umma ga baki ɗaya. Allah maɗaukin sarki ya yabi al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Kun kasance wato al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mafi alherin al'umma. Me yasa kuwa zama mafi alherin al'umma? Wato ta'muruna bil ma'rufi, kuna umarni da kyakkyawan aiki, kuna kuma hani da mummunan aiki, kuma kuna imani da Allah Maɗaukakin sarki. Amma al'ummar da suka zo kafin al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mutanen wato littafi, Allah ya halakar da su ne, ya la'ance su, ba saboda komai ba, saboda sun wofanta daga kira zuwa ga addini, ba sa faɗakarwa, ba sa wa'azi. Allah ya ce lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawuda wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu. Wato Allah maɗaukin sarki yana gaya mana cewa ya la'anci wayanda suka yi kafirci wato daga Banu Isra'ila akan harshen Annabi Dawuda da kuma harshen Annabi Isa alaihi salam. Me yasa aka la'ance su? Wasunsu aka mayar da su birrai, wasunsu aka mayar da su aladu, saboda saɓawa manzannin Allah da suka yi. Amma me dalili? Shine kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, sun kasance ba sa yin hani bisa ga wani mummunan aiki da suka yi shi. Idan mutum ya yi aiki, to ba mummunan aiki, mazinaci ne, za a zo a zauna a ci abinci tare da shi, a yi hira da shi, a yi mu'amala komai da shi. Ɗan liwatsi ne, za a zo a zauna a ci abinci da shi, a yi hulɗa da shi, ba za a mishi wa'azi ba. To idan mutane suka tsinci haka, ko da ku kun kasance ba kwa laifi, kai ba ka yin wannan laifin, amma sai ka zauna kai shiru baka ce komai ba, to idan bala'in ya zo kai ma zai ci ka. Saboda wannan bala'in shine ya sanya aka la'anci mutanen wato Banu Isra'ila akan harshen Annabi Dawuda da kuma harshen wato ainihin Annabi Isa alaihi salam. Akwai hadisi na Huzaifa, Allah ya yarda da shi, wanda yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wallazi nafsi biyadihi la ta'murunna bil ma'rufi wa la tanhawunna 'anil munkar aw la yushikanna Allahu an yab'atha 'alaykum 'iqaban minhu thumma tad'unahu fala yustajabu lakum. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ina rantsuwa da wanda raina yake hannunsa, ko ku rinka yin wato ainihin umarni da kyakkyawan aiki, kuna hani da mummunan aiki, ko kuma Allah yana kusa wato da ya turo muku wata uquba. Uquban nan ma sai aka barta ba a wato ainihin ambaci wace iri ba ce, aka barta kawai haka. Za ta iya zamantowa ce asara ne cikin dukiyoyinku, asara ne cikin wato rashin lafiya, a turo muku annoba na rashin lafiya, asara ne a gonakinku, ruwan sama ne ya ƙi sakkowa, cututtuka, bala'i iri-iri Allah maɗaukin sarki zai jarabce ku da shi, ba saboda komai ba, saboda kun ƙi yin wa'azi, kun ƙi wato ambato, kun ƙi hana wanda suke mummunan aiki wato da suke yi, kun ƙi ku yi musu wa'azi su bari. To sai bala'in ne ya zo ya same mu yanda ya same su. Saboda haka wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake jan kunnen mu, yake ƙara mana gargaɗi, duk inda ka tsinci kanka ka kasance mai tunatarwa. Kar ka ce a'a ni sai na zama hamshakin malami. A'a, a kasuwar ku ne idan ka ga ana cin riba, ana yin wato ainihin algus, ana tauye mudu, ana yin abubuwan da ba su dace ba, to wajibi a kasuwar ku ka fito ka ce to wannan abin da muke fa Allah ya haramta shi. To wannan faɗan da kai sai Allah ya tsayar da kai ranar tashin kiyama. Hakan nan idan masu mulkin ku ne suke yin abu wanda yake bai dace ba, to ya wajaba ku musu bayani ta hanyar da ya dace, domin akwai tsari na wato ainihin yin wa'azi din. Kowace irin ɗabaka ta mutane akwai irin wa'azin da ake musu, akwai irin wa'azin da ake wa iyaye. Irin wa'azin da za ka yi wa mahaifinka ko mahaifiyarka ba hanyar da za ka bi kenan wurin yi wa abokinka ba. Irin wa'azin da za ka yi wa abokinka ba irin wannan hanyar za ka yi amfani da ita wurin yi wa mai mulki wato nasiha ba. Kowanne mutum akwai irin asali, irin tsari da wato malamai masu karantar da wa'azi suka nuna yadda ake yi wurin jawo hankalin shi. Ya gabata salafus salih, idan muka duba za mu ga yadda suke amfani da yi wa masu mulki nasiha, da yi wa gama garin mutane nasiha, yadda za a yi wa mata nasiha. Hakan nan ta sanya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam lokacin da yake so ya tura, wato ya tura zuwa ƙasar Yaman don aje a musu ambato, wato a musu wa'azi, a tunatar da su, a faɗakar da su addinin Allah, sai ya duba a cikin sahabbai wanne ne ya fi dacewa, sai ya samu wato ainihin Mu'adh bin Jabal, saboda ya kasance a cikin sahabbai wato ya sha gaban da yawa daga cikin su wurin fahimtar halal da haram. Sannan mutum ne ya kasance yana da basira, yana da fahimtar addini. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira shi, ya ce masa to ya tafi ya je garin Yaman. Sannan ba fage ne da za mu faɗi dukkan abubuwan da manzon Allah ya gaya mishi ba, amma ya gaya masa ya ji tsoron Allah, sannan kuma ya yi haƙuri, ya biyar da mummunan kyakkyawan abu, wato biyar da kyakkyawan abu, mummunan abu da kyakkyawa, in an cutar da shi ya yi haƙuri. Da dai nasihu da ya masa, wato da kuma tambayarsa dai da me za ka yi hukunci idan baka samu ba alkur'ani, me za ka yi in baka samu ba kaza, me za ka yi, don manzo Allah ya sake gwada shi, ya jijjiga shi, ya gane cewa eh wannan ya isa ya je wa'azi.
Umarni da Allah ya manzon Allah wa'azi cewa fa zakkir in nafa'ati dhikra, kai wa'azi matuƙar wato in wa'azin nan zai amfanar. Kenan ashe ba kowane wa'azi ne zai akwai mutumin da kai kanka in ka je kai ka san baka isa ka gaya mishi maganar ba ya saurare ka, saboda matsayinka na ilimi ko matsayinka na wato yau da kullum da kuma yanayin yadda za ka bullo masa. Saboda haka wajibi ne a takaicen takaicewa, wajibi ne mu fahimci wannan umarni ne Allah ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fadhakkir. To wannan ba manzon Allah kawai ake yi ba, dukkan al'ummarsa ne. Dole ne a tunatar da mutane akan laifuffukan da suke yi, in ba su yi daidai ba dole a musu magana. Dole tun daga gidan mutum har zuwa unguwarsu, har zuwa masallacinsu, har zuwa kasuwarsu, dole ne a yi wa'azi. Idan kuma ka ɓoye ilimin, kana da ilimi ka zauna ka ƙi yin wa'azi, to ka sani cewa kana cikin wani hatsari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin Abu Huraira, wanda hadisin nan ingantacce ne, ya ce man katama ilman, wato man katama ilman ya'lamuhu ja'a yawmal qiyamati bimaljamin min lijamin bilijamin minan nar. Duk mutumin da wato ainihin ya ɓoye wani ilimi wanda Allah maɗaukin sarki ya bashi, wannan ilimin kuma zai amfani mutane, sai ya ɓoye ya ƙi sanar da mutane, to ranar tashin kiyama bala'in da zai same shi shine sai a gan shi an zo da shi kamar doki, an sanya masa linzami. Wannan ilimin nashi da ya ɓoye an sa masa linzami, wato ranar tashin kiyama an fito da shi, kowa ya ga mutum da linzami, to ana jan shi a ranar tashin kiyama. To ya sani cewa wannan irin wanda suka zamanto suna da ilimi ne, malamai ne, amma sai suka ga cewa to sun fifita wani abu na duniya, sai suka ce su ba za su yi wa'azi ba, ai yanzu yayin wa'azi ya wuce. Wanda zaka samu da dama daga cikin wasu ɗaliban ilimi suna ganin cewa kai, ai yanzu kowa ya fahimci gaskiya, a daina ma wa'azin, a daina yawo ana yin wa'azi. To ina, babu ranar da wa'azi zai daina amfani sai ranar da aka busa ƙaho. Dole ne a samu wasu mutane, waltakun minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari. Dole ne a samu wasu mutane a cikin al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Fard kifa'i ne, amma a ce an zauna shiru, ga mutum yana da ilimi amma ya zauna ya ce a'a, ba maganan wani wa'azi, a kyala mutane kawai, wanda ya gane ya gane, wa'azin nan ma in ka gane ka gane, in ba gane ba ba gane ba. Za mu dakata a nan wurin, da fatan Allah maɗauki sarki ya sanya abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan shi, wanda muka yi kuskure kuma daga mu ne, Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.